A yayin da zaben shekarar 2023 ke kawo jiki, tun dai al'ummar Najeriya sun fara tunanin irin shugabannin za su zaɓa domin kawo sauyi ga makomar 'yan ƙasar. Wannan da ya biyo ba matsalar tsaro da kuma matsalar tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta.
Abin da ya fi ƙarfinka, akwai hanyar da zaka iya bi ka kayi relieving mutanen da suka zama victim na wannan abu. Misali, kana ɗan majalisar tarayya ko sanata da kake wakiltar mutane, a mutanen da suke cikin wannan ibtila'i na insecurity, akwai yanayi na abubuwa da zaka iya relieving ɗinsu da shi, ko da abu ne na abinci, ko da daga abin sha, ko da daga sutura, a samar musu. At least wannan zai sa waɗanda kake mulka, constituent naka, su ji cewar shugaban su adali ne.
Al'ummar karamar hukumar Batsari, Dan Musa da kuma Safana sun sha alwashin goyon bayan Honorable Faruk Garba Ruma a matsayin dan majalisa wanda zai wakilce su a majalisar wakilai da ke tarayyar Najeriya a Abuja.
Kamar yadda na faɗa maka, mutum ne mai son taimako, mutum ne mai kishin al'umma, mutum ne da yake burin ya ga ya taimaki wanda ba zai iya ba, don mutum ne wanda kullum koke yake so ya ga an kawo masa. In ka kawo masa nasarar rayuwarka, zai maka fata alkhairi, amma burinsa ka ce na gaza wuri kaza, taimake ni. Duk inda ake insecurity, in ka duba za ka ga akwai wani dalilai da ɗaya ko biyu da suke sa insecurity ke samu. Ba rami ba abin da zai kawo rami. Ma'ana Hausa ce Bahaushe yake yi, kamar in ka ɗauka yanki na Batsari, Safana, Ɗan Musa, wuri ne da yake da albarkatu na ƙasa, wanda idan aka kula da wannan abun yadda ya kamata, mutane su samu aikin yi, either direct or indirect job, wanda wannan abun kaɗai zai takaita ta'addanci da sauran abubuwan da ba a tunani. Domin me? Matashi ba shi da cin yau, bai da na gobe, bai da abin da zai, bai da aikin yi, dole zai iya je aikata irin wannan abubuwa. Wannan yana daga cikin dabaru ko kuma kuduri ko buri nashi a karan farko. Sannan kuduri na biyu, yana da burin ya ga ya sama wa matasa aikin yi a wurare na federal government daban-daban. Kuma yana da burin ya ga an inganta harkar noma, an samar da mutane injinan ruwa, an samar musu da kasan da za su yi noma, da takin da za su yi noma, da dukkanin abubuwan da zai taimaka musu a rayuwarsu ta yau da gobe. Bugu da ƙari, yana son ya ga ba wa ɗalibai marasa ƙarfi scholarship domin su je su ci gaba da karatunsu tun daga mataki na primary har higher institutions. Don ko a yau yana daga cikin abubuwan da muka tattauna da shi a cikin mota muna hanya mun tafi wurin ɗaurin aure, yake batu na irin yanda ya ga wani ɗan siyasa da ba sai na ambata suna ba ya ba wa ɗalibai scholarship, kuma wayannan ɗaliban a yanzu su ma suna taimakon sauran al'umman da suke tare da su.
Ga dai tattauna da muka yi da Honorable Faruk Ruma.
Su manoman da waɗanda ma ƙorafin nasu bai zo ba, ina ƙara ba da haƙuri. Insha Allah lokaci ya kusa zuwa inda za mu shiga ko'ina bi iznillah, a gan mu ga mutane, mai magana masu muhimmanci insha Allah. Kuma Batsari, maganar noman rani, na san akwai matsala. Na opinion dina, kullum ina faɗa matasa aikin gwamnati ba shi bane. Da duk ƙasan da ka duba da ta ci gaba, ba aikin gwamnati ba ne ke sa take ci gaba, private sector. Mutum ya samu sana'a. Na san cewa babu jari, za mu yi ƙoƙari mu ba matasa jari wanda zai ishe su, wanda suke da ƙwazo, wanda aka gwada, su je su yi. Insha Allah, Allah ya ba su sa'a, su ma su kafa wasu. Aikin gwamnati kuma ga wanda suka cancanta, suka zama qualified, dan ba za ni dai da hannuna ba za a ɗauki wanda bai zama qualified ba a kai shi wurin aikin gwamnati, saboda shi yake samu cikin matsalar da muke ciki yanzu. Tun da daɗewa na san cewa ba so ɗaya ba so biyu ba muna taimakawa, muna taimaka musu, kuma sai dai abin da zai karu bi iznillah. Taimakon mutane abu ne wanda duk wani musulmi ɗan adam wanda ma ba musulmi ba ya san cewa abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda shi ke bunƙasa al'umma.
Tuni dai al'ummar Najeriya sun fara tunanin irin shugabannin za su zaɓa domin kawo sauyi a makomar 'yan ƙasar.